Ya zamto yana bin Allah kuma yana kyautata ma halittun Allah. In dai mutum ga yana ma Allah da'a, bai shirka, bai bin bokaye, bai sata, bai shan giya, bai yin abubuwa na kaba'ira, ya nisanci zunubai, sannan kuma yana kyautata ma mutane iya kyautatawansa, to wallahi malam, kakka taɓa ta da hankalinka akan wani abu. Duk inda ka shiga sai Allah ya fitar da kai. Kar ka taɓa tsoron suna kitsawa, suna kullawa, ana turawa ne ya rinka kawo rahoto, yana turawa, ana kullawa, shi yana jikinka amma nan masharrantan na gefe, shi ne tsanin da ke kai musu saƙo. Duk kar ya dame ka. Idan Allah ya tashi zaunar da shi ƙasa, wallahi sai ya walakanta, za ka gane. Sai Allah ya walakanta shi ragas, sannan za ma ka ji labarin ana yi. Kai da can duk hankalinka kwanci, kuma yanzu din sai da ya walakantan, sannan za ka ga Allah subhanahu wata'ala sai nuna maka hanya. Amma da sharaɗi biyu, su ne malam ya faɗa. Na farko, kai ɗin ka bi Allah, kar ka zamto kana saba ma Allah. Na biyu, ya zamto kana amfanar da mutane.